Illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun, suna gidan aljanna suna tattaunawa a tsakaninsu, anil mujrimin, game da mujrimai masu laifi 'yan wuta. Ma salakakum fi saqar, sai su ce ma 'yan wuta, domin wadda yake cikin aljanna akwai shafin da in ya juya kai tsaye zai kalli wuta da duk wani ɗan wuta, duk wadda ya sani kuma a wuta, in yana so ya gan shi za a juyo mishi da shi har ya yi magana da shi. Duk wadda yake so ya yi magana da shi a wuta. Ai Allah da ya ba da labarin 'yan aljanna suna taɗin abokansu 'yan wuta. Ƙala ƙa'ilun minhum inni kana li qarin.
قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Waɗannan 'yan aljanna suna hira. Kala ƙa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikinsu 'yan aljanna sai ya ce inni kana li karin, ina da wani aboki amini a duniya lokacin da muke rayuwa. Ya kulu, yana ce mini, a innaka da minal musaddiqin, yanzu kai ma kana cikin wadda suka gaskata Muhammadu, yanzu kai ma kana cikin wadda suka gaskata wannan karantaswa da aka zo da shi. A idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun, yanzu idan muka mutu muka rididdige muka zama kasusuwa a cikin kakabarinmu, yanzu kai ka yadda za a tada mu a mana sakamako? Yace ina da wani aboki a duniya yana gaya mun haka. Kala, sai ya ce musu hal antum muttali'un, ko kuna so ku ga wannan abokin nawa ne? Fattala'a, idan ya leka inda wuta take da shi da sauran abokansa, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya hango wannan abokin a tsakiyar wuta. Qala tallahi, sai ya ce ma abokinsa, na rantse da Allah, in kitta laturdin, saura kiris da ka halakar da ni. Karka yadda da mutumin banza, karka yadda, karka yadda da mutumin banza. Afama nahnu bimayyitin, zai ce to ba mu mutum ba, da a duniya kana cewa idan an mutu yanzu za a tashi a yi hisabi, to ba mu mutum ba. To duk wanda yake so ya ga wadda ya sani a wuta, za a juya mai screen ɗin kawai ya kalle shi kuma yi magana da shi. Ƙalu da su ce ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku wutan sakar? Wani zai kalli wadda ya sani, ko su 'yan aljannan za su tambayi mujurumai da suke cikin wuta, ma salakakum fi sakar, me ya shigar da ku wutan sakar? Can a can ba Allah ya yi alkawari wa Walid bin Mughira bai ce sa'uslihi sakar, to har yanzu ana maganan sakar ɗin. Ma salakakum fi sakar, qalu da su ce lam nakum minal musalli, ba mu kasance daga cikin masu tsaye da sallah ba. Karka yadda ka yi wasa da sallah. Duk rigimar duniya karka yi wasa da sallah, karka yi wasa da sallah, karka yi wasa da sallah. Malam Bashir yana mun taɗi lokacin da mai gidan shi ya ɗauke shi aikin tuki. Bayan sun daidaita sai ya ce mishi, Bashiru, ya ce mishi na'am. Ya ce duk inda na ce ka kai ni a duniya, duk inda na ce ka kai ni a duniya, in lokacin sallah ya ka tsaya kai sallah. Duk inda na aike ka a duniya, Bashir, ya ce in lokacin sallah ya yi ka tsaya kai sallah. Duk hidima da ta shafe ni ko aiki na, in lokacin sallah ya yi ka tsaya ka yi sallah. Ba ni da wuta, ba ni da aljanna. Mai gidan arziki kenan. Yallaɓo ya yi.
Yallaɓoi yayi. Amma wani kana tuka shi, kama isa ka ce a tsaya a yi sallah? Kama isa? Shi dama zai iya haɗa magariba, azahar da la'asar da magariba da isha in ya je masauki. Ya ce mishi duk inda ka dosa ka tsaya ka yi sallah, ka tsaya ka yi sallah. Wannan yana daga cikin hakki da yake kan kowane shugaba. Masinjo, duk wanda yake kasanka, ka mishi umarni ya tsare addini, don kar a je a tsayi da kai, kai ma ranar alkiyama. Sayyidina Umar bayan ya kafa gwamnoni da komishinoni da manyan shugabanni, duk abin da ya aika mafi girma ma kowace ma'aikata shine mafi girman al'amarin aikinku shine ku tsaye da sallah. Duk wanda ya wasa da sallah ce ba ruwana, kar ya ce ni ne na bashi aiki. Allah ya samu dace. Kalu, da su ce lam naku minal musallin, ba mu kasance daga cikin masu sallah ba. Wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Miskinai fa ba fa ka ci hakkin su ba, ba fa ka ci hakkin su ba, ba ka taimake su ba ma Allah na sa mutum a wuta. Naka ne ka ƙi ka taimake su, Allah ba zai barka ba, balle ka ci nasu. Ka san akwai waɗanda yanzu deal ɗinsu shine abincin da ake kaiwa 'yan gudun hijira. Haba malam, ai ka ci wannan abincin, na rantse da Allah kai da kwanciyan kabari daidai. Haba malam, ba fa maraya ɗaya ba, a camp ɗin za ka samu akwai marayu 200, 500. Ai ko na maraya ɗaya ka ci kuɗin yaran nan, yallaɓoi, na rantse da Allah ba ka zauna lafiya ba. Malam, kar fa ka ɗauka wai da sauƙi ne. A'a, za a ware miliyoyin kuɗi za a kai musu abinci. Ɗan kwangilan za a haɗa baki da shi, idan na miliyan 150 ne abincin, a kai na miliyan 50, miliyan 100 ɗin a raba ta. Kuɗin marayu. To shi maraya ba fa ka ci kuɗinsu ba, kuɗin kama in baka taimake shi ba Allah ba zai barka ba. Kuɗin kama da ka je kai noma ka samu, kuɗinka da ka je kai kasuwa ka samu, in baka taimake shi ba ba da a barka ba, balle nashi ku tsare a hanya ku ci. Duk wannan wuraren nan ai mun je da ku. Da ka samu wani pass ɗin da ake bayarwa na karɓan abincin, pass ɗin guda ɗaya zai ba mu abokansa ne, ana karɓan abincin ana kawo mishi return. Abincin marayu. Ai maganan da muke kenan, Malam Ibrahim, abin ai ba zai kare ba. Me yasa? Saboda hanyar cin abincin waɗansu ne. In 'yan gudun hijira yau aka ce kowa ya koma gidansu, to hanyar abincin waɗansu ya toshe. Dama wannan abincin da ake kaiwan akwai wanda su kuma a nan suke tatsa. Akwai yaron da ya shekara 10 akan, shekara 10 akan, mai shekara 5, ba shi da uba, ba shi da kowa. A nan za a kawo wannan abincin da za a ba su a wannan waje, sai sun yi layi wani kafin a ba su. Wai ku je kuna tsare abincin a hanya, wai kuna ci. Wallahi kai dai ka rasa wani daɗi rayuwan nan take ma mutanen nan, da har mutum zai je tsunduma kansa a cikin wannan babbar masifa. To kai ka isa ka ci abincin maraya ka kwanta a kabari lafiya? Ka isa ka ci abincin maraya ka kwanta a kabari lafiya? Ka isa? To haka ne, haka ne. Idan an ce an ba da tallafi ne, har fa wayannan tallafi da kaga wai ake bayar wannan, zaka ga an zo in mata ne ana ba su 10,000 10,000. Wannan fa is often kaza kaza kaza. To zaka samu mai anguwa wadda bai tsoron Allah, to duk wadda aka sa sunan shi in an bashi kuma a kuɗin kan za a cire 1,000 ko 2,000 a kawo mai anguwa. Haka ne, haka ne. Wancan ya yanke, wancan ya yanke, wancan ya yanke, wancan ya yanke. Kuma a zo a yi addu'a ce Allah ya zaunar da mu lafiya. Ai mu ne mu muka yi zaunar da kanmu lafiya. Wa'annan marayu da suke wannan waje, in ɗaya ya maka Allah ya isa, na rantse da Allah Ɗa ma da ƙyar ka samu wanda zai maka biyayya. Yaron da bai san ma ina zai tinkara ba a rayuwa. Wani tun yana goyi aka gudo da shi, yau ya shekara 5, shi bai san garinsu ba, shi bai san babbansa ba, shi bai san wane ne ba, amma a haka abinci bai ishe shi ba, ko kuma kuna tsara abincin kuna ci. Walam nakun nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, sannan mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa wajen isgili ma addini, bacel ma addini, cutar da waɗanda suka yi imani da Allah. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryatawa game da ranar sakamako, ma'ana ba mu yi imani da alkiyama ba, hatta atana al-yaqin, har yaqini ya zo mana, ma'ana har mutuwa ta zo mana. Kaji ba sa sallah, ba sa ciyar da miskinai, suna kutsawa tare da masu kutsawa wajen cutar da addini ko izgili da addini. Suka ce muna wannan rayuwan, kwatsam kawai sai ga mutuwa ta zo mana. Allah sai ya ce